Sannin ki maman amarya.
Ga jinjina nan ta girma gunki maman amarya. Hajiya Binta Lawal, sannan ki maman amarya.
Bismillah ya kaliki sarkin dare har da rana.
Gaishe ki maman amarya.
Allahu kai na kira ka tsarkake lafuzana.
Hajiya Binta maman amarya.
Ya muƙuɗi ka tsaya mana tun da ka san nufina.
Gaishe ki maman amarya.
Allah ka bani dama in wake maman amarya.
Ga jinjina nan ta girma gunki maman amarya. Hajiya Binta Lawal, sannan ki maman amarya.
Allah ka kara tsira ga Rasul mama ga Zahra.
Gaishe ki maman amarya.
Mai daraja ɗan Amina an
Sunana Muhammad Awal, wakilin Yahaya, ya turo mu nema masa auren Ummu Taslim. Muna fatan Allah ya sa aurenta mu kai masa insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda muka ji, Malam Muhammad Awal shine wakilin Yahaya, kuma ya turo shi ya nema masa auren Ummu Taslim a gurin waliyinta. Saboda haka yanzu za mu ji abin da wali zai abin gida.
Assalamu alaikum rahmatullah. Sunana Mika'ilu Sani Abdullahi, waliyin Ummu Taslim. Kuma insha Allah mun aure da ita ga shi Yahaya wanda bai samu zuwa ba, amma ya turo Muhammad Awal ya karɓa masa. Amma aure da ita bisa sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan sadaki ₦60,000, kuma ya biya sadakin matarsa lakadan. Muna fatan shi Muhammad zai kai masa insha Allah. Assalamu alaikum.
Bayanin ka karɓa.
Assalamu alaikum. Ni Muhammad Awal na karɓa ma Yahaya auren Ummu Taslim daga waliyinta Malam Mika'il. Kuma insha Allah za a isar masa sannan bisa sharuɗan da liman zai gaya.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Amin wa alaikum.
Kamar yadda muka ji, Malam Muhammad Awal shine waliyin Yahaya, shine wakilin Yahaya. Ya turo masa ya nema masa auren Ummu Taslim a gurin waliyinta Malam Mika'il Sani Abdullahi. Kuma kamar yadda muka ji siga, ya nema Malam Mika'ilu ya ba shi auren Ummu Taslim, ya ba wa Yahaya auren Ummu Taslim ta hannun wakilinsa Malam Muhammad Awal. Shi kuma ya karɓa, zai kai masa bisa sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, bisa sadaki ₦60,000. Saboda haka jama'a ku shaida, ya biya sadaki lakadan ba ajalan ba. Saboda haka mu shaida aure a tsakanin Yahaya da kuma Ummu Taslim bisa sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine aure. Kafin mu yi addu'a, kamar yadda muka saba muna faɗakarwa. Aure ne da muka sani ibada ce wacce Allah subhanahu wata'ala ya umarce mu da yinta. Idan muka yi ta yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce, to za mu samu lada irin yadda muke samun lada in muka yi sallah da sauran ibadu. In kuma muka kauce wa yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce, to Allah yana iya jarabtar mu akai. Kamar yadda muka sani, aure ni'ima ce wacce Allah ke ba wa wanda ya so. Da yawa suna neman su yi auren, Allah bai ba su ba. Da yawa sun samu yin auren, Allah ya bai sanya albarka cikin auren ba, zaman ya ƙi daɗi. Saboda haka duk wanda Allah ta'ala ya rufa mai asiri a wannan zamani ya samu yin aure, lalle ya masa ni'ima. Don haka mu gode wa Allah bisa ga wannan ni'ima da ya mana. Ita kuma godiya ga Allah subhanahu wata'ala bisa ni'ima kala biyu ce. Akwai godiya da ake yi da baki, ka ce alhamdulillah, na gode wa Allah ga ni'ima da yi. Sa'annan kuma da godiya da aiki. Ma'ana ita wannan ni'imar da Allah ya maka, sai ka gode masa da ita ta hanyar gudanar da ita yadda Allah yake so. Abin da muka sani, aure a wurin ibada ne kuma al'ada ce. To a wani lokacin mukan jefar da addini sai mu rungumi al'ada, sai mu riƙa yin abubuwa na al'ada wanda sun kishiyanci addini. Mun zo masallaci mun taru mun nemi albarkar ɗaura aure a masallaci, sai ga kuma an koma ana wasu abubuwa da sun saba wa karantarwar addini na musulunci. Saboda haka jama'a, duk abin da muka ji ba za mu iya yin shi yanzu a nan cikin masallaci don murnar biki ba, to lallai mu gaya wa kanmu gaskiya. Mun yadda.
Bari tunda ba za a yi yin shi a masallaci ba, idan mun koma gida mu kiyaye. Ba daidai ba ne abubuwan da ake an yi daura aure a masallaci sai a je kuma a yi dina, a yi da sauransu, abubuwa da suka saba wa shari'a. Saboda haka mu kiyaye, mu nemi albarka cikin wannan aure da aka yi. Allah ta'ala ya albarka. Bi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم بارك لهما، اللهم بارك عليهما، اللهم اجمع بينهما في خير. اللهم بارك لهما، اللهم بارك عليهما، اللهم اجمع بينهما في خير. اللهم ارزقهما الذرية الصالحة. اللهم ارزقهما الذرية الصالحة. اللهم بارك في زواجهما. اللهم بارك في زواجهما. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما. واجعل تفرقنا بعده تفرقا معصوما. ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. يا رب العالمين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا. وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا. وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير. والموت راحة لنا من كل شر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Shi mai karɓa kar ya manta da hidimar da take kan iyaye ta koma kan shi. A bismillah. Ci da sha da koyar da addini wajen kwana da shauransu sun koma kan shi.
A sanar da Malam Yahaya cewa duka nauyi na Ummu Taslim da yake kan iyayenta a yanzu ya koma kan mijinta, na ciyarwa da shayarwa da kulawa da lafiya da kulawa da wajen kwana da kare mata.
Allah sa an yaka. Allah sa albarka dan Abdu baban Abdu. Mai anguwa.
Malam.
A sunana Muhammad Salis.
To Muhammad Salis, ka samu halartar ɗaurin auren Malam Yahaya tare da amaryarsa Ummu Taslim. Menene dangantakar ka da su?
A dangantaka na wurin uban amaryan.
Masha
Yayanmu ne kuma abokinmu ne kuma abokin harkar siyasar mu ne.
To gashi har an riga an ɗaura auren, wani shawarwari zaka ba su?
A to shawara zan bada yanzu, kuma especially shi angon. A haƙuri zai yi ya samu riba auren. Dan yau soyayya sun yi soyayya ka wannan auren ba auren dole aka musu ba. To dan Allah roƙan zan mishi shi angon din shi zai fi amarya haƙuri a yanzu mace shi da namiji. Shi zai yi haƙuri, Allah ya ƙara mishi haƙuri dan mata sai haƙuri. Duk abin da za ci yanzu da magana haƙuri na shine kan gaba. Ya yi haƙuri, ya yi haƙuri, ya yi haƙuri. Kada ya taɓa tunanin cewa wai hankali zai zo daidai da shi da ita, ba zai yi ba. Ya yi haƙuri, ya ji abu ya ne ya ne to ya same ta ne su yi magana, kada ya fara zaina ta waje amarya ta kaza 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 kaza, ba so haka. Ya kira ta cikin kwanciyar hankali gida matan da siya insha Allah za su ci gaba da zama lafiya.
Mun gode.
Sunana Ahmad Rufai Abdullahi Mamadi.
To a ranka daɗe, ka samu halartar wato shaida wannan ɗaura aure da aka yi a yau na wato Malam Yahaya tare da amaryarsa Ummu Taslim. Menene dangantakarka da su wayannan masu auren, ranka daɗe?
Ita yarinyar ɗaliba ta ce.
Masha Allah.
Taslim. Shi kuma baban yarinyar yayana ne.
To gashi tuni an riga an ɗaura auren, wani shawarwari za ku ba su a matsayin ku na manya?
Yana yankin ƙasa ta yanzu.
Masha Allah.
So da aka shawara shine a yi haƙuri da juna. Aure ibada ne. Ibada ne, saboda haka a yi haƙuri da juna. Duk abin da ba haƙuri ba za a je ko ina ba. Shi ma babanta haka ya yi haƙuri da mahaifiyarta har aka haife ta, ma gashi da shi ma haka baban shi ya alƙawari da uwarshi har aka haife. Saboda haka haƙuri za a yi. Rayuwa ba haƙuri ba za a je ko ina ba. Kuma sa tsoron Allah ciki. Sa tsoron Allah. Jiya kaga mutane biyu suna tare, ɗaya na haƙuri da ɗaya, ɗaya bai haƙuri da ɗaya, ɗaya ba za a je ko ina ba. Duk haƙurin su kuwa ɗaya ɗaya haƙuri. Wannan shine babban al'amari. Kuma da fatan Allah.
Na malam.
Assalamu alaikum, sunana Shafi'u Suleiman.
Malam Shafi'u, ka samu halartar wannan ɗaura aure na Malam Yahaya tare da amaryarsa Ummu Taslim. Duk da dai gashi ka zo a latti, amma menene alaƙarka da shi wannan amaryar?
Alaƙa na da shi ta wuce ta aboki, ta wuce ta ƙani, mun zama ɗan uwa juna da ni da shi.
To wani shawara za ka ba shi?
Shawarar da zan ba shi, a ci gaba da haƙuri, dama mun san shi, shi mai haƙuri ne jama'a, a ci gaba da haƙuri, wannan nauyi ne da ya hau kansa, Wanda kowa na burin, wanda bai zo ba yana burin ya zo, wanda ya zo yana addu'a Allah ya taya shi, Allah ya taya shi riƙewa. Muna mai addu'a Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya taya su riƙo, Allah ya ba su zaman lafiya.
Malam.
Sunana Mubarak Musa.
Malam Mubarak, ka halarci wurin wannan ɗaura aure, duk da kana ɗaya daga cikin wanda aka sha gwagwarmaya, an yi bukunkuna da dama, gashi a yau Allah ya riga an ɗaura auren wato Yahaya Ofisto tare da amaryarsa Ummu Tasnim. Duk da cewa ka yi magana a farko, amma dai yanzu me za ka iya faɗa tun da gashi tuni har ma an ɗaura auren?
Gaskiya ne, to ni dai ban da wani abu da ya wuce in ce illa musu fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya ba da zaman lafiya. Tun da gaba ɗaya zaman aure zaman haƙuri ne. Kaga ya kasance a ce sun ga haƙuri da juna, Allah Ubangiji kuma ya kawo zuriya ɗayyiba. Allah ya albarka.
To mama, za mu so mu ji sunanki.
Sunana Khadija Abdulkarim.
To mama Khadija, menene alaƙanki da wayannan wato ma'aurata?
Yar jikata ce.
Ah, ki ce ke ne aka ma wannan, ke aka auro ma mijin kenan.
Eh.
To gashi a yanzu nan haka an riga an ɗaura auren Ummu Tasnim. Me za ki iya faɗa da wasu shawarwari a matsayinki na uwa?
Shawara na dai in gaya mata ta yi haƙuri. Haƙuri shine komai a rayuwar duniya. Kuma ina sawa abin albarka, Allah ya wa auren albarka. Allah ya ba su zuri'a ɗaya ba. Allah ya sa su zauna lafiya.
Sai na ɗan ɗaga hannuna kenan. To za mu so mu ji sunan malamin.
Suna Lawal.
To Malam, ka halarci shaidan wannan aure na Ummu Tasnim da angonta wato Malam Yahaya. A menene alakanka da su?
Wannan yan uwana ne. Kuma ina ma aure fata alheri.
To a matsayin ku na waɗanda suka ga jiya suka ga kuma yau suke ƙoƙarin ganin gobe, wani shawarwari za ku ma wayannan ma'aurata?
Na farko dai muna roƙon Allah ba da zaman lafiya wannan aure. Na biyu, muna ba ma shi ango shawara ya yi haƙuri da duk abin da matan shi za ta mishi.
Za mu so mu ji cikakken sunan malama.
Sunana Tasnim Lawal Isa, wanda aka fi sani da Umma.
To Hajiya Taslim Lawal Isa, gashi mun hango ki sai murmushi kike, kin kasa rufe baki. Wannan ya nuna alamun cewa ke ce amarya a yau. Ya yake ji a wannan ranar da tuni an riga an ɗaura aurenki da angonki wato Malam Yahaya Ofisto?
A gaskiya ina matuƙar farin ciki da Allah ya nuna min wannan rana, don burin kowace ya mace ta ganta a ɗakin mijinta, burin kowane iyaye ya ga ya rabu da iyaye, ya rabu da yaransa lafiya. To alhamdulillah, na rabu da iyaye na lafiya, gashi zan shiga ɗakin mijina yau. Gaskiya ina matuƙar farin ciki sosai.
To Ummu Taslim, wannan aure naki ya haɗa mutane daban-daban, inda mutane har daga waje an zo taya ku murnan wannan aure. Wani fata alkhairi za ki ma waɗanda suka bar abin da suka yi suka zo domin taya ku wannan murnar rana?
A gaskiya ina matuƙar farin ciki yanda mutane da dama wa'insu suna da abubuwan da za su yi suka bari domin su zo su taya ni murnan wannan ɗaurin aure nawa. Na ji daɗi, na ji daɗi sosai. Ina musu fatan alkhairi. Ubangijin Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya, waɗanda ba su da mazaje Allah ya haɗa su da nagari, Allah ya saka musu da alkhairi. Na ji daɗi, na ji daɗi. Allah ya mai da su gidajensu lafiya.
Na san ba za ki manta ranar farko da kuka haɗu da wannan angon naki ba. Ko za ki iya gaya mana menene ya fara shiga tsakaninku da shi?
Gaskiya abin da ya fara haɗa ni da shi ina ga zolaya, saboda shi mutum ne mai irin barkwanci haka, kuma ni ma ka sani ina da irin wannan. To gaskiya daga wannan muka fara, daga nan kuma kawai sai abubuwa suka juye.
Za mu so mu ji cikakken sunanka.
To, alhamdulillah, sunana Muhammad Lawal Isa.
Menene alakanka da ita wannan amarya?
Mahaifinta ne, kuma ita ce ɗiyata ta fari.
Alhamdulillah, gashi a yau ɗin nan an wato aurar, ko in ce ka aurar da diyarka ta farko wato Ummu Tasnim. Ya kake ji a wannan rana?
Eto, alhamdulillah, na ma Allah godiya, kuma na yi farin ciki matuka da har wani zai ga wani zuri'a na ya ce yana buƙata, yana so. Wannan shine babban abun farin ciki a gare ni. Wannan shine.
Kowa ya zo wurin wannan ɗaura auren ya san cewa wato ɓangaren ka da na amaryan da na angon duka ɓangare ne wanda ya haɗa mutane daban-daban, inda har daga waje an zo wurin taya ku murnan wannan rana. Wani fatan alkhairi za ka yi ma waɗanda suka bar abin da suka yi suka zo domin taya ku wannan murna na wannan rana da ka aurar da ɗiyarka?
To, babu wani fata da ya wuce in ce musu Allah ya saka musu alkhairi, kuma kamar da suka bar abubuwan da suke suka zo, Ubangiji Allah ya mai da su gida lafiya, Allah ya saka da alheri, Allah ya tsare. Wannan shine.
So, wani shawara za ka ba su a ƙarshe, ango da amarya?
Eh to, magana ne yanzu, maganar soyayya ya gare dai magana haƙuri kawai. Yau ita dai dama na gaya mata, kuma na yarda da tarbiyyar da ni ne mata.
Dama ina gaya mata babu ɗaga murya yayi sama da mai gidanta. Na taɓa gaya mata ko kare mijinta ya kawo, to tafi son karen nan. In aka yi haka za ta zauna lafiya. Wannan shine kawai a taƙaice.
Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya.
Amin, na gode, Allah saka alheri.
Ya suna malam?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Atiku. Yawwa.
To ka halarci ɗaura auren wato Yahaya Ofisto tare da amaryarsa Ummu Tasnim. Menene alakanka da su?
Na'am. Ni Yahaya wanda aka fi sani da suna Ofisto abokina ne. Yawwa, abokina ne tun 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 tuni. Allah na tuba, mu wannan aure mu amara ƙirjin birki ne a kan harkar auren nan.
Wato ku ne irin jagaban nan.
Mu ne komai da izinin Allah.
To wani fata alkhairi zaka musu?
So muna fatan alkhairi, muna yi za mu ƙara kuma insha Allah mun yi za mu ƙara. Allah Ubangiji ba su zaman lafiya, Allah ya sa albarka a cikin auren. Ko kuma da ku yi ƙoƙari, muna gani yadda ku yi, kuma kun yi ƙoƙari bakin ƙoƙarin ku tun da aka fara kuke ƙoƙari. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya sa albarka a ciki. Yawwa, mun gode.
Sunan malam?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Suleiman Nuhu, Sarkin Adan Kauru.
To ka halarci wurin wannan ɗaura aure. Menene alakanka da masu auren?
To alhamdulillahi, shi Yahaya Ofisto angon Tasnim aboki yake a gare ni, sannan kuma ita kanta Tasnim ɗin abokiya ce ta arziki da daɗewan gaske.
Wani fatan alkhairi zaka musu?
To fatan alkhairi gaskiya bai misaltuwa, sakamakon wannan aure mun daɗe muna jiran wannan rana mai albarka. Kamar yadda ka sani kuma ka gani, auren nan tun da aka fara shirye-shiryen shi da program da aka ta yi, a kullum muna tafe zuwa wannan unguwa na Tudun Wada don halartar dukkanin wani abu da shafi wannan aure. Ka kusan a fatan alkhairin ya wuce da ake tunani ƙwarai da gaske.
Sunanki?
Sunana Jamila.
To Hajiya Jamila, na ganki a wurin wannan biki inda sai dariya kike, kin kasa rufe haƙori. Menene alakanki da su masu wannan biki?
Na iya yi da Turanci ko? They are my friend. Yahaya is my colleague in the office, so I just came to partake in their joy today. As it takes a wife, I think it's a beautiful, good step.
But do you have any advice for the couple?
Well, the only advice I have for them is to be patient with each other, because patience is a very important thing in marriage, and understanding too. So that's all I wish them, and I wish them the best of marriage too.
Thank you very much.
Thank you.
Sunana Aisha.
To Anta Aisha, ke ma dai kin kasa rufe haƙori. Menene alakanki da wayannan ma'aurata?
To, ‘yar uwata ce kuma ƙawata ce.
Ok, kin zo ƙarƙashin ita amarya kenan.
Ƙwarai kuwa.
Wow, to me wani fata alkhairi zaki musu?
To, ina mata fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya da zuri'a mai amfani. Yawwa.
Sunan malamar?
Sunana Mariya Atete.
To malama Mariya Atete, gashi kin halarci wurin wannan biki. Wato ko ta ko ina ke kin shafa kenan.
Wallahi tallahi.
To wani fata alkhairi zaki musu?
Kai, ni ba san da zan sa kaina ba saboda murna. Ina musu fatan alkhairi a koda yaushe. Baƙo na nesa da na kusa wanda ya zo, Allah ya mai da shi gida lafiya. Mu da ba mu yi auren ba, Allah ka ba mu zuri'a ɗaya ba. Su kuma su yi haƙuri su zauna lafiya, dama suna da good understanding tsakanin su. To muna musu fatan alkhairi. Allah ya ba su zuri'a ɗaya ba.
Sunan malam?
Sunana Suleiman.
Malam Suleiman, kai ma ka halarci wurin wannan biki. Menene alakanka da su couple?
Eh, to ni ta wajen ɓangaren ango nake.
Menene alakanka da shi?
Abokina ne.
To an ɗaura auren shi. Wani fatan alkhairi za ka yi da jan hankali ga abokinka?
To fatan alheri, Allah sanya alheri akan wannan abu da za a yi. Allah sa albarka. Allah ci da 'yan baya.
Sunan malamar?
Sunana Aya.
Al'aya?
Aya mai funkasau.
Ah,
Ni ce kaka amarya.
To gashi kin zo wurin wannan Amin summa amin.
Ina sa wa abin albarka. Ubangiji Allah ya sa an ɗaura a sa'a. A gaya mishi ai na mai magana ran nan, idan na je daga farfesun kaji sai shayi.
Gaskiya ne.
Haɗa miki mai kauri kauri kaurin nan fa shi nake so.
To amma kaka Aya, ba mu gani a ƙasa ba, an ce mai fankaso kuma ba mu ga an kawo mana fankaso wurin biki.
Kana son ce a gidan rediyo da an kai shi. Ba inda bai je ba wannan fankaso.
Masha Allah. To ke ya sunanki?
Sunana Hauwa.
Menene alaƙar ki da amarya?
Ni uwa amarya ce.
A'a, to fa, to gashi kin aurar da yarki.
Eh, Alhamdulillah, muna taya ta murna.
Me zaki ce?
Allah ya zaunar da su lafiya. Allah ya sa a ce gara da aka yi. Kuma Allah ya ba su zuri'a ɗaya ba.
Amin summa amin. To ke baiwa Allah, ba kya farin ciki da auren ne yake ɓata rai?
Babba kuwa.
To menene ke amarya?
Ba ni ce ko Wallahi 'yata ce.
Menene alaƙar ki da amarya? Ah, to kin aurar, maimakon ki ringa farin ciki? Ko dai duk ɗaura fuskar na rabuwa ne?
Abawa.
To wani fata alkhairi zaki musu?
Alhamdulillah, Allah ya zaunar da su lafiya. Allah sanya alkhairi a cikin al'amari.
Amin summa amin. To ke kanwa ce ko uwa?
Uwa ce. Ah, ki ce duk taron iyaye ne. To wani fatan alkhairi zaki yi?
Allah ya sa a zanna lahiya. Allah ya sa
To ke kuma menene alaƙa?
Ni ma uwa ce, ni ma haka.
Ke ma uwa ce?
Eh, Allah sa Allah ya zauna da su lafiya.
Wani fatan alkhairi zaki? Malama.
Sunana Naja'atu.
To Naja'atu Lawal, menene alaƙar ki da amarya?
Amarya yayata ce, aminiya ta ce, kuma yar uwata ce.
Ki ce ke ce yar zaman ɗaki kenan.
Insha Allah da za ta tafi.
To gashi yayin ki ta yi aure kuma za ta tafi gidan miji ta barki. Ya yake ji?
Gaskiya bana jin daɗi a cikin zuciyana saboda kasancewa tana da haƙuri ga juriya, ko da an mata abu tana shanyewa, kuma tana da taimako a rayuwa. Gaskiya ina cikin farin cikin aurenta, amma ina jin zafin rabuwa da ita.
To wani fatan alkhairi zaki ma?
Ina mata fatan alkhairi ke zama da mijinta na rayuwa, su zaman mutunci, zaman lumana, su haifa yara har ƙarshen rayuwarsu, ya sa mutuwa za ta raba su.
Sunan malamin. To Malam Sha'ibu, na ga ka sha babban riga, ko kai ne angon ne?
Ina wane ni, ai ni ne yaya amarya.
Au, kai ne yaya amarya? Ah, lallai dole ka sha babban riga. To gashi yar uwarka za ta tafi gidan miji ta barka. Yaya kake ji a wannan rana?
Eh to daman ai ka san idan aka ce yau rayuwar duniya zo mu zo na zo mu saba ne. Musamman a ce idan kana tare da yar uwarka dole za ka ji ɗan kewanta ranar da bata nan. Ni dai babu abu da zan ce mata sai da Ubangiji Allah ba su zaman lafiya.
Malama.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, sunana Khadija.
To Malama Khadija, ke ma na hango ki cikin taron dandazon al'umma inda ake bikin Ummu Tasnim da angonta Malam Yahaya. Menene alakan ki da ita amaryar?
Wannan amarya kanwata ce, ita ke bi na.
Ah, to gashi a yau an daura aurenta, ya kike ji?
Wallahi alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode ma Allah, mun gode ma Allah da wannan rana. Ubangijin kuma Allah ya sa an kulla alkhairi, dukkan wasu fitintunu da ke cikin wannan aure Allah ya kawo mana da su. Alkhairan da ke cikinsa kuma Allah ya sada mu da shi. Allah ya ba su ɗaya zuri'a ɗaya ba mubaraka. Allah ka sa gwanda da aka yi wannan aure za mu ci.
To Malama Maimunatu Abdullahi, ƴata kenan. Gashi kina sahun gaba wurin wato gabatar da bikin Ummu Tasnim. Menene alaƙar ki da ita?
Wai Ummu Tasnim ƴata ce.
To gashi an riga an daura auren.
Ai ko an daura aure.
Wani fata alkhairi zaki?
Allah ya sanya alkhairi. Ina musu fatan alkhairi sosai. Allah ya zaunar da su lafiya. Allah ya kada fitina, Allah ya haɗa arzikansu. Allah ya sa ni muka aurar da ita, ita ma ta aure ta aure har jikoki.
Hajiya Zainab, gashi a yau an aurar da wato Ummu Tasnim tare da angonta Malam Yahaya. To menene ke auren ake amaryar?
Ni uwa ce a wurinta. Ni na haifi Tasnim. Ya ce.
To gashi an daura aurenta.
Na fi kowa murna a rayuwata ta duniya. Na ji daɗin wannan rana. Ubangiji Allah ya sa mata shi iya rayuwa. Kuma Allah ka sa an kulla alkhairi. Allah ya ba su zuri'a ɗayi ba. Allah ya sa ta shiga aljanna. Allah ya sa ita ce matar shi har abada. Ina ma kowa fatan alheri, duk wanda ya zo Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Wanda zan iya cewa kenan, ina ma kowa fatan alkhairi.
Sunan malama?
Sunana Shafa'atu.
Hajiya Shafa, menene ke auren wannan amarya?
A yar uwa ce.
Yar uwa sosai sosai.
Sosai.
To gashi an daura aurenta.
Eh, masha Allah.
Ya kike ji?
Ai, ina farin ciki na ma ba zai taɓa misaltuwa ba. Allah ya nuna min yau an ɗaura auren Tasnim. Ubangiji Allah ya sanya alheri, Allah ya ba su zaman lafiya. Allah ya sa ita ce abokiya arzikinsa. Ubangiji Allah ya sa mutuwa zai raba su, ko ita ta kai shi ko shi ya kai ta. Ina musu fatan alkhairi, sannan kuma Allah mai da kowa gidansa lafiya.
Hajiya Jummai, to menene alaƙar ki da amarya?
Kakarta ce, ni kakarta ce.
Ah, wato ke aka auro ma angon kenan.
Gaskiya angon ai nawa ne, shi sa da ma na ce bari in fito ya gani, dan yana gani na zai ce to ya fasa, zai ce ashe akwai irin waɗannan a cikin dangin ku.
Wannan gaskiya.
Amma kika zo kika yi min tazarce.
Gaskiya ne, to wani fatan alkhairi zaki musu da nasiha?
Ubangiji Allah ya sanya alkhairi. Allah ya sa ta shiga asa, Allah ya sa mata arzikin shi ce.
Na malama.
Sunana Fati Auta.
To Fati Auta, gashi a yau na ga kin cakare. Ko ke ce amaryar ne?
Aminiya amarya.
Aminiyar amarya mai kama da amarya. To gashi a yau an riga an ɗaura auren ƙawarki, wanda kowane lokaci duk wanda ya san Tasnim ya san ki tare da ita. Ya kike ji a wannan rana da tuni an riga an ɗaura auren?
Farin ciki wanda baya misaltuwa. Farin ciki sosai da sosai. Ina jin shi a cikin raina.
To wani shawarwari zaki ba ƙawarki da wurin ganin ta yi biyayya ga mijinta?
Eh to, ina
Ba ta shawarar cewa ta kasance mace mai haƙuri, mace ta gari a gidan mijinta. Ka san shi gaba ɗaya aure ba komai ba ne a cikin shi sai haƙuri. Ta ji ta ƙi ji, ta gani ta ƙi gani, ta kau da idonta. Ita dai ta yi ma mijinta biyayya, ta nemi aljannarta, domin biyayya da za ta yi ma mijinta shi zai kai ta aljanna.
Sunan malama?
Sunana Mama Isa.
To Mama Ihsan, ga ki ke ma kina ɗaya daga cikin na gaba gaba wurin wannan biki na Ummu Tasnim, inda ta auri wato Malam Yahaya. Menene alaƙanki da su wayannan couple ɗin?
Alaƙa ta da su ƴan uwana ne.
To ga shi an riga an ɗaura auren.
Ina musu fatan alkhairi, Allah ya ba su zama lafiya, Allah ya kawo ƙazantar ɗaki, Allah ya kaɗa fitina.
Shi malama.
To sunana Mama Ruhaima.
To Mama Ruhaima, ko ke ce muke ji a kafan DITV Alheri Radio?
To insha Allah.
Kin halarci wurin auren Ummu Tasnim. Menene alaƙanki da ita?
Gaskiya ƴata ce ta ciki na.
Masha Allah. To an aurar da ita, ya kike ji?
Wallahi ina farin ciki wanda baya misaltuwa.
Akwai fatan alkhairi da zaki da nasiha?
Gaskiya ina musu fatan alkhairi, ina fata Allah ya zaunar da su lafiya, ya ƙara musu haƙuri da juna, ya ƙara kuma danƙon soyayya.
Za mu so mu ji cikakken sunan malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko dai sunana Yahaya Buhari, inkiya Yahaya Opisto.
Ta Malam Yahaya Buhari wanda ake ma inkiya da Opisto. Gashi an jera kwana 3 cir ana ta hidiman bikinka. To a yau Allah subhanahu wa ta'ala ya sa an ɗaura maka aure da amaryanka wato Ummu Tasnim, inda tuni an ma kai ta gidanka na aure. Tashin farko yaya kake ji a wannan rana?
To da farko dai alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, ubangijin talikai. Farin cikin da ke cikin zuciyata ba zai taɓa iya misaltuwa ba. Ban san iya abin da zan faɗa ba saboda zuciyana na cike da farin ciki. Iya abin da zan ce sai dai alhamdulillahi, alhamdulillahi, in ƙara gode ma Allah da ya kawo mu wannan rana, ya nuna mun wannan rana, ranar ta wacce ita zamo ta tarihi a gare ni, wacce har in koma ga Allah ba zan taɓa mantawa da ita ba. Da wannan nake mu Allah Ubangiji godiya 100% akan haka.
Wannan aure naka ya haɗa mutane daban-daban, musamman abokananka wanda suka dinga hwaɗi nan tashi nan wurin ganin cewa an kai ga gaci. To a yanzu haka an kammala wannan biki. Me za ka iya faɗa ma irin abokananka da suka ba da gudunmawa wurin ganin cewa wannan biki ya zo yadda ya kamata?
To da farko dai godiya ta musamman zan fara ma kafar yaɗa labarai da shirye-shirye kai tsaye ta DITV Alheri Radio a bisa irin gudunmawar da ta bayar ta kai kawo da duk abubuwa. Gidan DITV Alheri Radio ta shiga ka'in da na'in cikin harkan wannan biki nawa, kuma alhamdulillahi na ji daɗi. Ubangiji Allah ya ƙara mata ɗaukaka, ya ƙara ma ma'aikatanta lafiya, kuma ya ƙara mata ci gaba. 'Yan uwa da abokan arziki, tun daga waɗanda suka zo daga nesa zuwa na kusa, zuwa waɗanda suka baro garuruwansu suka zo domin murnar farin ciki na wannan rana tawa, ban san iya godiyan da zan musu ba. Iya abin da zan iya faɗa na baki ne, amma na zuci ba zai fito ba. Shi ma bakin zai kamanta ne ya faɗi iya wanda zai iya faɗi, amma na zuci ba zai fito ba. Iya abin da zan ce ina musu godiya, sai dai kuma addu'a da fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya musu sakayya da mafificin alkhairi, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya, Allah ya musu sakayya da aljanna firdausi. Waɗanda ba su yi aure ba, Ubangiji Allah ya kai mu nasu, Ubangiji Allah ya ba su mata na gari masu albarka, ya ba su zuri'a masu albarka. Na gode dukkan 'yan uwana da abokaina waɗanda suka zo na kusa da na nesa. Ina ma kowa addu'a da fatan Ubangiji Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya.
A ƙarshe, Malam Yahaya Opisto, za ka iya tuna ranar farko da ka fara wato haɗuwa da Tasnim har ka fara soyayya?
Eh, gaskiya zan iya tunawa, dan ranar ma ba zan taɓa mantawa da ita ba. Akwai wata yarinya ƙanwata da ake kira Fatima Auta. So ƙanwata ce, to yarinyar ta kasance ita kuma ƙawar ita Ummu Tasnim ɗin ne. Wata rana ana wani biki a daidai gidan Gamji da gate da ke Kaduna, ana wani program ɗin aure. So na je gurin a wannan rana, ita ce da rana ta farko da na fara ganin Ita Ummu Tasnim. Dan na je gurin suna tare da ita Fatima Auta da ƙawayenta su Rahama, su Baby suna Balkisu Baby suna tare. Na je sai na tarar da ita ƙanwata ɗin Auta, sai muka tsaya muka gaisa. A lokacin da take ce mun ga ita da ƙawayenta. Ita ce rana ta farko wanda ba zan taɓa manta da ita ba, ranar da na fara ganin ita Ummu Tasnim.
Mu ma anan za mu ce Ubangiji Allah ya bada zaman lafiya ya kuma kawo zuriya ɗaya.
Amin, alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
To kaka, za mu so mu ji cikakken sunanki.
Kai, sunana Hajiya Aisha.
To kaka Aisha, gashi a yau an ɗaura auren wato Malam Yahaya, wanda mu abokanan shi muke ce mai Opisto. To yaya kike ji, ko kuma menene wato alakanki da shi?
Ni alaƙata da shi, uwar shi da ta haihe shi, ni ya ubanta ce.
To ya aka yi kika sake aka miki ƙwace?
Kai, to ya za ni? Ai lahiya launi, ba ƙwace aka yi min ba. Gaskiya ni daɗi nike ji, daɗin da nike ji ba ɗan kaɗan ba ne ba. Duk cikin dangin ni kaɗai ya rage, cikin dangina. Ni kaɗai na rage. To don haka shi yasa na samu ma na ƙoƙari na taho, tunda ba iya ake ba, an tsufa. To amma da za a yi mashi bikin nan, nace ni ko sai na tai wurin bikin Yahaya insha Ubangiji Allah shi mashi albarka, Allah ya ba shi abin da zai ci da matar shi, Allah ba su ikon zama lafiya, Allah ba shi abin da zai ci da matan da ya riƙe ta saboda Allah da Annabi.
To wani albarka za ki saka ma wannan?
Ubangiji Allah jikan uban shi, Allah jikan shi, Allah gafarta mashi Buhari, Allah shi jikan shi, shi mashi rahama. Allah sada shi da manzon.
Amin summa amin. So za mu so mu ji sunan malama.
Ni sunana Halimatu Bukhari Aliyu.
Halimatu Bukhari Aliyu. Menene alakanki da Malam Yahaya?
Shi wannan dai kanan mijinmu ne. Kanan mijinmu ne, tun yana yaro muke riƙe da shi dai har Allah ya kawo wannan lokaci dai da aka yi mishi aure. To Ubangiji Allah ya sa albarka, Allah kuma ya sa abokan arziki ne. Allah ya sa albarka tsakanin shi da matar shi ta aure, ya kuma ba da zuri'a mai albarka. Allah ya musu albarka, ya zaunar da su lafiya. Kuma Ubangiji Allah ya tsare ku, ya kare ku, ya muku albarka, ya kare ku daga dukkan sharrin makiya. Allah Ubangiji ya sa albarka. Wannan taro yadda aka yi shi lafiya, Ubangiji Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Kuma na gode, Allah sa albarka.
To ina za mu so mu ji sunanki?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Fatimatu Rabiu Jibrin. Muna mai farin ciki ga wannan taron aure da aka yi da Malam Yahaya da amaryar shi. Muna mai fatan Allah sa an yi a sa'a. Allah ka yi musu albarka. Allah ka zuri'a na gari. Allah kaɗe musu fitina. Allah sa a zama na jin daɗi, zama na har abada. Ubangiji Allah ya muku albarka. Allah shirya zuri'a, Allah musu albarka, Allah raba ku da fitinar rayuwa. Kuma Allah ji kan tsofaffinmu. Allah ka gafarta musu. Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Allah shi muku albarka.
To baki faɗi alakanki da shi Malam Yahaya ba.
Ni ɗa ne a wurina da shi da Zuwairiya. Allah kuma yi muku albarka, kai ma ɗana ne. To duka Allah shi muku albarka. Na ce mata ta riƙa mijinta da kyau, ba uwan miji ai uwa ce. Ka ce uwan miji ko olsa ko hawan jini, to ta samu uwa. Mumina ta ɗayi ba ta ita ma 'ya albarka ce, ta koya mamanta da kyau da kyau. Ta Allah muku albarka. Assalamu alaikum. Allah mai da kowa gidan shi lafiya.
To za mu so mu ji cikakken sunanki.
Allah to. Sunana Salaha Suleiman.
To Mama Salaha, menene alakanki da Malam Yahaya?
To Malam Yahaya ɗana ne, ni ƙanwar maman shi ce.
To gashi tuni an ɗaura auren ɗanki. Ya yake ji a wannan rana?
Gaskiya ina jin farin ciki wanda bai misaltuwa. Na ji daɗi, na ji daɗi, na ma Allah godiya. Ina fatan Allah ya ba su zaman lafiya. Ubangiji Allah ya ba shi abin da zai ci da ita da halat. Kuma Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Mun gode, mun gode.
A matsayin ku na iyaye, Mama Salaha, wani wato shawara zaki ba shi da amaryarsa Ummi Tasnim?
To yanzu dai shi wani nauyi ne Allah ya ɗora mashi wanda bai san da shi ba ya hau shi yanzu. Allah ba shi ikon haƙuri da ita. Hankalin mace da namiji ba ɗaya ba ne. So sai ya yi haƙuri. Yanzu girma ya hau shi. Ubangiji Allah ba shi ikon ɗauka.
To ina za mu so mu ji cikakken sunanki?
Sunana Safiya Inuwa Mora.
Na Safiya, menene alakanki da shi ango Malam Yahaya?
Ɗana ne.
Gashi a yau ɗin nan an ɗaura aurensa da amaryarsa Ummu Tasnim. Ya kike ji a wannan rana da kika aurar da ɗanki?
Ina matuƙan farin ciki da fatan Allah ya ba su zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba, insha Allah.
Wannan aure aure ne na ɗan dangi, kuma shi angon Allah ya ba shi jama'a. An kun tara mutane daban-daban. Wani fatan alkhairi za ku yi ma mutanen da kuka gayyata kuma suka zo taya ku murnan wannan wato aure na ɗanki?
Muna musu fatan yadda suka zo lafiya, aka yi bikin nan lafiya, kowa ya koma gida lafiya, ya tarar da iyalin shi lafiya.
Duba da cewa ɗanki ya samu tarbiyya, duk da haka wani shawarwari zaki ba shi wurin ganin cewa sun zauna lafiya da amaryarsa?
Na farko sai ya yi haƙuri. Haƙuri, haƙuri, haƙuri. In ya yi haƙuri za su zauna lafiya. Kuma komi ya zamana za a yi da fahimta, ban da zafin rai. Komi zai yi ya tsaya ya yi bincike, ita ma ta tsaya ta yi bincike, sai Allah ya ba su zama lafiya.
To ya sunan malamar?
Sunana Asma'u Dukku.
To Hajiya Asma'u Dukko, menene dangantakanki da shi wannan ango?
Wannan ango ɗa ne a wajena.
Lallai ango ɗan dangi ne. To gashi an ɗaura aurensa a yau. Ke kuma me zaki faɗa game da wannan rana da Malam Yahaya ya angwance, ko in ce ya amarce da amaryarsa Ummu Tasnim?
To wannan rana dai dama mun daɗe muna jiran zuwansa. Kuma yanzu da Allah ya kawo mu, muna nuna farin ciki mu, muna kuma fatan alkhairi. Muna musu fatan zaman lafiya. Sannan kuma ni dai da Yahaya ɗana ne. Kuma na san halin shi, mutum ne mai haƙuri. Ita ma kuma ta wani ɓangaren zan ce 'yata ne, tunda 'yar ƙawata ne. To Allah ya sa ta gaji mahaifiyarta, ta nema mahaifiyarta kyakkyawan sani. Shi kuma ya ɗana ɗin shi ma mai haƙuri ne. To Allah ya sa zaman su saka haƙurin a gaba. Allah ya ba su zama lafiya.
To baba, ya sunanki?
Sunana Fadimatu.
Lallai Fadimatu sun yawa a gidan nan. To gashi ke ma kin halarci wurin wannan biki na wato Malam Yahaya. Menene ke, ko in ce alakan ki da shi?
Yahaya ɗan ɗana ne, ɗan ɗan wana ne, Allah shi yahi Alhaji Buhari.
To wani fatan alkhairi zaki ma auren?
Masu fatan zama lahiya, Allah ya sa sai iyakar rayuwa. Allah ya ba su zuri'a ɗaya ba. Yadda an kai wannan taro lafiya, Allah ya sa a wace lahiya. Alfarmar sayyidul mursalina.
Sunan malama?
Raliya.
Raliya, wani fatan alkhairi zaki ma wannan aure?
Ubangiji Allah sanya alheri. Allah shi taimake shi. Shi ba shi ikon sauke nauyin da Allah ɗora mashi. Allah shi yi taimako.
Sunan malamar?
Sunana Daharatu Muhammad.
To ina Dahare, ina haka na ji sun ce ga menene alakan ki da Malam Yahaya?
Yahaya ɗana ne.
An ɗaura auren Malam Yahaya. Wani fatan alkhairi zaki ma auren?
Ina fatan Rabbi samata Allah ya zaunar da su lafiya. Allah ya sa an ɗaura a sa'a. Allah ya kau da shi ɗan a tsakaninsu. Ubangiji ya ba su zuri'a ɗayyiba. Allah kuma ya wadata shi abin da za a ci a sha, sutura, wurin zama Allah ya hore mishi. Kuma wanda Allah ya ba shi ikon zuwa wannan taro, Ubangiji ya maida shi gida lafiya. Allah ya sanya alheri. Allah ya tara mu taron suna haka. Yawa na.
To ya sunan malamar?
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To, sunana Zainab, matan Malam Yunus. Matan Malam Yunus.
To menene alakan ki da shi wannan ango?
To, shi ma ɗana ne, kuma amarya 'yata ce.
Wai wannan auren tuwo na mai na aka yi ne?
Duka tuwo na maina ne, ba wanda duka abin da Allah ya sa musu albarka.
Wani fata alkhairi zaki ma?
Gaskiya zan musu fatan alheri, Allah ya ba su tagwaye farko, Allah ya sa musu albarka kuma ya zaunar da su lafiya.
Ya sunan malama?
Sunana Hajiya Hauwa'u.
Hajiya Hauwa, menene alakan ki da ango?
Wai, ai ni ce nan uwar shi, ni na kawo shi duniya. Eh.
To an ɗaura auren shi.
Alhamdulillah haka.
Wani fata alkhairi zaki ma?
A'a, mu ne ko masu addu'a. Muna fatan Allah Ubangiji ya sanya alheri a cikin wannan aure. Allah ya sa an kulla arziki. Ubangiji Allah ya kawo haihuwa farko a yi mana 'yan biyu. Allah ya kawo ƙazantar ɗaki, muna son mu ga 'yan dugui-dugui.
Ubangiji Allah ya sa musu albarka dukansu.
Amin.
Sunana Habiba Buhari.
Malama Habiba Buhari, gashi na ga sai fama da nama kike, ana kiki kaka. Kin ziyarci wannan gida na su Malam Yahaya inda a yau aka ɗaura aurensa. Duk da an ce ke yar aiki ne a gidan, amma kuma ta wani ɓangaren na ga kina ɗan kama da su. Menene alakan ki da shi?
Da yake zama ne ya daɗe, to ka san kama yakan zo.
To, ya sunan malam?
Sunana Ahmed.
To Malam Ahmad, na ji an ce tun daga Neja ka zo ɗaura auren wannan Malam Yahaya ko?
Eh, insha Allah.
Me alakan ka da shi?
Abokina ne.
To gashi an riga an ɗaura auren, tuni har an kai ta gidansu. Wani fatan alkhairi za ka yi ma auren?
Ina mashi fatan alheri, kuma Ubangiji Allah ya sa wannan auren da aka yi, Allah ya sa alheri a cikin shi, Allah kuma ya bashi zuri'a ɗaya ba.
Ya suna malam?
Sunana Aminu Muhammad Kabiru BIO. Sunana Aminu Kabiru BIO.
To Malam Aminu, kai ma daga ina ka zo ɗaura auren?
Na zo ne daga Niger State, Mariga.
Me alaƙan ka da angon?
Abokina ne.
To wani fatan alkhairi za ka yi ma auren?
To ina ma Yahaya fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya sa wannan auren albarka. Kuma Allah ya nuna mana namu. Allah ya bashi zuri'a mai albarka.
To ya sunan malam?
Malam Muhammad Bello.
Daga ina ka zo wannan ɗaura auren?
Daga Neja.
Menene alaƙan ka da ango?
Alaƙa na da ango abokina ne, babban abokina ne.
Wani fatan alkhairi za ka yi ma auren?
Ina ma wannan auren fata alheri, Allah ya ba su da zuri'a ɗaya ba. Allah ya ba da ciki da goyo, Allah ya ba da yan biyu ko yan uku.
To ya sunan malam?
Sunana Malam Muhammadu Zaharaddin.
To Malam Muhammadu Zaharaddin, ka zo wurin wannan ɗaura aure, daga ina ka zo?
Na zo daga Abuja.
Menene alaƙan ka da ango?
Abokina ne, wajen mu kwanan mu guda da ni da shi. Lahiya lawan gaya maka.
Gashi yanzu kuna shure-shure da shi, ya shige daga ciki ya barka a waje.
Lokaci ne yayi nashi yayi, mu ma muna jira Allah nuna mana ranar namu.
Wani fatan alkhairi za ka yi ma wannan amarya da ango?
Ai fata alkhairin da zai yi, ni da na baro hanyar na bugu ramu zuwa nan, Ubangiji ya Allah ya ba su zaman lahiya tsakaninsu. Allah ya ba su zuri'a ɗaya ba.
Ya suna malam?
Sunana Abdulmutallif. Mai albarka, Allah kuma ya sa ya kare mata haƙoƙinta, ya riƙe ta amana, saboda an ba shi amana ne, to ya yi ƙoƙarin ya riƙe amana, ya tsira da mutuncin shi ga mahaifarta, sannan ya samu rahama wajen ubangijin shi, sannan a koda yaushe ya kasance mai ladabi da biyayya ga hukunci wanda Ubangiji ya ɗora mishi, ita kuma ta mishi adalci, ta mishi biyayya bakin gwargwado iya gazawata. Fatan alherin da nake musu, mu da muka zo wannan auren, Allah Ubangiji ya maida mu gidajen mu lahiya. Shi kuma da aka ɗaura wannan auren, Allah Ubangiji ya ba su zaman lahiya, ya sa gwamma da aka yi, ya sa har ƙarshen rayuwarsu.
Ya sunan malam?
Ha, sunana Abdulaziz, amma fi sani na da Young W aka Bonbon Club.
To ka zo Kaduna garin gwamna, kuma bikin Malam Yahaya ya kawo ka. Me alakan ka da shi?
Eh to ya dai mun daɗe tare da shi Abuja, muna zama tare da shi Abuja, mun zama guri guda, kuma mun zauna da shi Allah ma'aiki. Tun da muke tare da shi babu da taɓa haɗa mu, kullum cikin zaman arziki ne da zaman lafiya.
Daga Abuja ka zo?
Daga Abuja na zo.
Yanzu wani fatan alkhairi za ka yi ma auren?
Yana musu fatan alkhairi, yadda suka yi soyayya lafiya, aka ɗaura aure lafiya, Allah ba su zaman lafiya, su samu tsaro a ɗayi ba, a samu alkhairi, Allah mai daga baya, a kawo yara na gari, Allah ba su zaman lafiya su.
Anas M Shadda, wanda shi ne admin na wannan group na abokan mashakata, kuma baka isa kai ma wata magana ba ko ki ma wata magana in ba a group ɗin ba ta bayan fage.
Shi yasa na ce ya wuce shaƙatawa. Ana haɗa zumunta, to yanzu kuma gashi ana haɗa.
Amarya da ango ina suke ne? Ya hanya da Taslim Lawal Isa, da ana ba su hannu.
Shugaban abokan mu shakata, ƙungiyar abokan mu shakata, Alhaji Anas M Shadda. To ina suke? To a nan kamar muna taron buɗan kai kenan. Mun sadaukar da
Da Allah a ba su hannu jama'a, a ba su hannu. A an ba murmushin ya isa haka mana, haba. A
To ga mai yabo na
kai. Kaga ita ba sai sakin baki ko ba a sakata. To an gaishe da amarya.
Kaga ba ko ba komai an ci riba. Akalla. To Allah ya ba da zaman lafiya. Allah kuma ya sa a kulla alheri.
Za mu kira Sha'ibu.
Allah ya sa kun share fage kenan. Yanzu
A daidai wannan gaba za mu gayyaci
Shugaban sashen labaru da al'amuran
Anas M Shadda, bayan zama admin na
Zai yi jawabin godiya daga ƙarshe